Kafin shigarsa addinin Musulunci, ya kasance mai ƙalubalantar wannan addini, kuma ya zubar da maza a fagen daga a lokacin yaƙi. Kafin ya karɓi Musulunci, ya kasance ƙaƙƙarfa, jarumi kuma, amma yana da imani. Wannan bawan Allah shi ne wanda ake yi masa laƙabi da Saifullah, wato takobin Allah. Lallai wannan bawan Allah ya yi fice wajen jarumta da ba wa Musulunci wato gudunmawa da kuma kare Musulunci. Mutum ne wanda ya karɓi addinin Musulunci ba tare da wani ya masa tilas ba, haka kurin ya ji son Allah da son manzon Allah sallallahu da son addinin Musulunci ya kama shi. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau za mu shiga cikin rayuwar wani gwarzo mai ban mamaki kamar yadda na faɗa, kuma mutumin da ya fara yaƙi da Musulunci, amma daga baya ya zama garkuwar wannan addinin Musulunci. Mutum ne da ake kiransa da suna Saifullah, takobin Allah kenan. Waye wannan mutumi? Yaya ya sauya daga maƙiyi zuwa babban masoyi? Yaya ya sauya daga wato babban maƙiyi zuwa babban jarumi kuma babban masoyi a wannan addinin Musulunci? Yaya sunansa? Me tarihinsa? A ina aka haife shi? Ɗan wace ƙabila ne shi? Sannu dai a hankali, insha Allah. Ku kasance tare da ni, Abubakar Ashiru Sallau, akan wannan kafa ta Radiant Umma Podcast, YouTube channel, Instagram, Facebook, a cikin wannan shiri mai albarka na sira da kisar sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asalinsa da haihuwarsa, shi wannan bawan Allah mai albarka shine wato Khalid bin Walid Al-Mughira radiyallahu ta'ala anhu. Ya fito daga cikin kabilar Banu Makhzum a cikin Qurayshawa. An haife shi a garin Makka kusan shekara ta 592 miladiya. Allahu akbar. Mahaifinsa Walid bin Mughira yana daga cikin manyan attajirai da shugabanni na Qurayshawa a cikin garin Makka. Tun yana ƙarami aka horar da shi wato akan wato strategies, ko in ce dabaru na yaƙe-yaƙe da kuma dabaru na jarumta da zai kare kansa a wajen kawo hari. Allahu akbar. ‘Yan uwa masu albarka, mu dubi wannan gabar, wato rayuwarsa kafin Musulunci, yaya ya kasance kuma me yake yi a wannan lokaci. Khalid bin Walid, Allah ya ƙara masa da, ya kasance daga cikin manyan shugabannin rundunar Qurayshawa, wanda ya kasance wato dakare a yaƙin Uhud. Khalid bin Walid ya jagoranci farmaki, wato farmakin baya da ya juyar da nasarar musulmi zuwa wato jarrabawa, wato lokacin da musulmai suka kasance ba su samu wato nasara ba, ko kuma ce sun fuskanci jarrabawa a wannan lokaci. Wannan ya nuna irin hikimarsa a yaƙi da kuma wato gaggauta yanke shawara da kuma dabarun soja mafi ƙarfi. In aka ce general, wato ƙarshe kenan a sojoji, to Khalid bin Walid shine general a wannan runduna. Lalle wannan bawan Allah in ya shiga addini, ko kuma in ce shigarsa addinin Musulunci, ba ƙaramar gudunmawa ba, ba ƙaramar kariya da garkuwa addinin nan zai kasance ya samu ba. Allahu akbar. Lalle Musulunci ya samu ƙaruwa. Shigar Khalid bin Walid Musulunci babban sauyi ne da kuma ci gaba a tarihin Musulunci. Sannan kuma Musulunci ya samu ƙaruwa mafi ƙololuwa saboda ƙalubalen da wato musulmai suke fuskanta da kuma rauninsu a fagen daga da kuma wato rauni fannin wato dabaru na yaƙi, na yaƙe-yaƙe. To Khalid bin Walid ƙwararre ne shi. Allahu akbar. A shekara ta 7 bayan hijira, zuciyar Khalid bin Walid ta fara canzawa da kansa fa, ba wanne ya zo ya yi convincing ɗinsa ba. Khalid bin Walid, Allah subhanahu wataala ya sanya masa tsoron Allah da san Annabi sallallahu alaihi wasallam da san addinin Musulunci. Bayan tunani mai zurfi, sai wato Khalid bin Walid ya nufi zuwa Madina, wato a can ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe shi da farin ciki, nan take ya rungumi Musulunci Khalid bin Walid. Allahu akbar. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, na ga Khalid yana da hankali, ba zai jinkirta shiga Musulunci ba. Annabi ya yi wannan maganar tun a baya, domin me? Ya fuskanci cewa Khalid bin Walid mutum ne mai hankali da nutsuwa. Khalid bin Walid, Annabi ya kyauta masa zaton cewa mutum ne mai hankali da nutsuwa. Allahu akbar. Akan yi masa laƙabi, kamar da na faɗa, da Saifullah, wato takobin Allah.
Wato Khalid bin Walid a yaƙin wato Muta ya kasance bayan shahadar manyan kwamandoji guda uku, Khalid ya karɓi jagoranci, ya ceci rundunar musulmi da wato dabarun da Allah subhanahu wataala ya bashi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya bashi laƙabi da Saiful, wato Saifullah al-Maslul. Allahu akbar! Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya ƙara da cewa Saifullah al-Maslul, takobin Allah wadda aka zare. Allahu akbar! Wata sifa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wato Khalid bin Walid. Wato Khalid bin Walid yana ɗaukar wato Saifullah, kuma yana ɗaukar Saifullah al-Maslul. Wato mu sani suna yana tasiri. Wannan tasirin ya kasance garkuwa da kuma confidence a rayuwar Khalid bin Walid, Allah ya ƙara masa yarda. ‘Yan uwana masu karamci da albarka, Khalid bin Walid ya samu nasarori matuƙa. Manyan yaƙe-yaƙe da nasarori da Khalid bin Walid ya samu sun haɗa da wato yaƙin Yamama. Wannan yaƙi da Khalid bin Walid ya jagoranta, lalle musulunci ya samu wato nasara a wannan yaƙi. Yaƙi ne wanda aka yi shi da wato murtadai, wato masu yin radda. A wannan yaƙi Salim Maula Abu Hudhaifa da shi kansa Abu Hudhaifa bin Utba, Allah ya ƙara musu yadda, wato suka yi shahada. Manya-manyan hafizan Alƙur'ani, manya-manyan masanan littafin Allah subhanahu wataala, Allah ya ƙara musu yadda da aminci. To wannan yaƙi da wato aka gwabza da wato mushrika, wato murtadai, wato masu yin radda da addinin Allah subhanahu wataala, an sami yaƙi na farko na nasara kenan. A wannan yaƙi ne ya kasance yaƙin da aka murƙushe ƙarya. Khalid bin Walid ya taka rawa matuƙa wajen wato murƙushe ƙarya. Allahu akbar! Sannan yaƙi na gaba da aka samu nasara tare da wannan babban kwamanda shine wato yaƙin Yarmouk. Daga cikin manyan yaƙe-yaƙe a tarihin musulunci, Khalid bin Walid ya kayar da rundunar Rumawa mai yawa. Sannan kuma a karo na uku an yi yaƙe-yaƙe a Sham da kuma Iraq. Lokacin wato da ya buɗe ƙasashe da dama, Khalid bin Walid ya kafa tarihin da ba a manta da shi ba har yanzu, kuma ba za a taɓa manta da shi ba. Khalid bin Walid wajen wato an samu dama wajen buɗe ƙasashe na musulunci a wannan lokaci. Allahu akbar, alhamdulillah. Yan uwa masu karamci da albarka, mu dubi halayensa da dabarunsa Khalid bin Walid. Lalle Khalid bin Walid ya kasance jarumi mara tsoro, gwarzo, mai hikima a fagen yaƙi, mai biyayya ga shugabanni, baya jin tsoron mutuwa. Lalle Khalid bin Walid. Lalle Khalid bin Walid ya taɓa cewa, "Na shiga yaƙe-yaƙe da yawa, amma ina mutuwa akan gado kamar raƙumi." Duk wannan fa yaƙe-yaƙen da Khalid bin Walid ya gwabza, ba a yi nasara da shi ba wajen kai shi ƙasa. Khalid bin Walid bai kasance ya yi shahada a fagen daga ba, ya kasance ya bar duniya a kan gadansa. Allahu akbar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wannan yana nuna cewa a yaƙin ma yana neman shahada, ya mutu ma a wannan yaƙi. Yana neman wato ya mutu a wannan fagen daga, ya yi shahada, amma Allah subhanahu wataala bai kaddara masa wato shahada a fagen daga ba, sai a ɗakinsa. Sannan wa masu albarka, ga wata babbar gaba wadda manya-manyan shugabannin ya kamata su duba a gare ta. Wannan gaba ita ce wato rashin muƙami ba shine yake nuna rashin daraja ba. Wato a zamanin Umar ɗan Khattab an cire Khalid bin Walid daga shugabancin wato runduna bayan barin Abubakar As-Siddiq duniya kenan. Umar bin Khattab ya kasance khalifa. To a wannan lokaci aka cire Khalid bin Walid daga wato kwamanda, amma bai yi fushi ba, bai daina jihadi ba. Ya kasance mai bada shawarwari in za a fita yaƙi, kuma ya kasance wanda yake taya yaƙin, duk da ba fa kwamanda ba ne, bai yi fushi ba. Wannan yana nuna cewa ikhlasi da kuma tsarkakakkiyar niyya ta Khalid bin Walid. Wannan yana nuna cewa Khalid bin Walid dan Allah yake, ba wai domin wani ya yabe shi ba, ba wai domin ya samu wani abin duniya ba. Bai ji takaici dan an naɗa wani ba, bai ƙi wannan mubaya'a ba dan an naɗa shi, da yana kai, yau wani ne akai, bai ƙi masa biyayya ba. Wannan yana nuna ikhlasi da tsarkakakkiyar niyya ta wannan bawan Allah mai albarka, jarumi kuma. Allahu akbar, la ilaha illallah.
Mu dubi rasuwar Khalid bin Walid. Khalid bin Walid ya rasu a shekara ta 642 miladiya kenan. Duk da yaƙe-yaƙe da yawa, ya mutu akan gado, ba a fagen fama ba kamar yadda na faɗa. Allahu akbar. Darussa kuma da za mu ɗauka, ‘'yan uwana, akan wannan rayuwa ta wannan bawan Allah mai cike da albarka shine canji yana yiwuwa daga maƙiyi zuwa waliyi. Lallai kar ka ga mutum akan wata wato gwadabi ka munana masa zato. Lallai ka kyautata masa zato. Inna dhanna la yaghni min al-haqqi shay'a. Lalle zato baya yiwuwa da gaskiya. Baka san gobe mai Allah zai sa wannan ba. Kar ka ga mutum akan kafirci, kar ka ga mutum akan wani yanayi, ko ka ga wannan ɗan giya ne yana timbele akan titi, kana tsine masa, kana zagin sa, kana a haka zaka kare. A'a, wallahi dan uwa, Allah zai iya jarraba ka. Ka kyautata masa zato kuma ka yi addu'a Allah ya raba ka da faɗawa irin wannan layi. Lalle rayuwar Khalid bin Walid rayuwa ce mai wadda ta kasance mai albarka, kuma akwai darasi a cikin rayuwarsa. Hikima da ilimi suna kawo nasara lalle. Sannan jarumtaka ba ta nufin rashin tsoro, sai dai sarrafa wannan tsoron. Allahu akbar. Wannan shine wato tarihin wani gwarzo, mutumin da ya sadaukar da rayuwarsa don musulunci, Khalid bin Walid, takobin Allah kenan. Yan uwa masu albarka, alhamdulillah, a wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka na sira da kisa sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan wannan kisa ko kuma in ce wannan tarihi ya muku daɗi, to ku ci gaba da kasancewa tare da mu a Radiant Umma Podcast domin ƙarin wato labarai masu ilmantarwa ko kuma wato tarihi da kisoshi masu ilmantarwa wanda za su canza rayuwar mu da kullum. Muna nan a shafinmu na YouTube channel Radiant Umma Podcast, ko Facebook ko Instagram ko kuma TikTok da sauran kafafe na sada zumunta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.